Fuska biyu, kashi na 23. Bayan mun tsaya ina ƙoƙarin fitowa ya fito ya rufe gefen zaman shi. Ya zagayo sai kurum na ji an yi sama da ni. Haka ya rungume ni tamkar ya runguma jaririya. Da ƙafa ya rufe murfin motan sannan ya yi sama da ni. Luf na yi a jikin shi ina shaƙar ƙamshin turaren shi idanuna a lumshe. Don tsabar mugunta irin ta ya Umar sai ji na ne cikin bahon wanka cike dam da ruwa. Da sauri na tashi zaune tare da yin wata shegiyar ajiyar zuciya. Shi kam dariya yake min na saka mishi kuka, wanda ni kaina na san na taɓara ne. Ya soma rarrashi na wai bari ya yi min wanka. Banza na mishi ya cuɗa ni ya wanke ni tamkar jaririya ya naɗo ni cikin tawul. Ina mamakin ya Umar in yana soyayya tamkar a Indiya. Shi yasa wani lokacin ban sani ba nake biye mishi. Sai daga baya in zo ina jin haushin kaina. Kan gadon shi ya sauke ni sannan ya warware tawul ɗin wai zai shafa min mai. Daga shafa man nan ne ya zarce min da kalolin wasannin shi masu saka ni cikin shagala. Kada ku ga laifina, ban san yadda zan fassara muku ya Umar ba. Ɓangaren soyayyar auratayya da a ce ina son ya Umar, to da na dace babu wanda ya kai ni dace kaf faɗin duniyar nan. Yana sa ni ina mance so ko ƙi, kai ina mance kowa ma. Nakan ɗauka duniyar daga ni sai shi aka halitta. Lokacin da natsuwa ta zo mana sai na rinƙa jin takaicin kaina. Ni da ba son shi nake yi ba, me yasa zan rinƙa biye mishi? Shin na manta wulaƙancin da ya yi min can a baya? Shi ko daɗi tare da farin ciki ne yake cika zuciyarsa. Yarinyar nan tana da baiwa da ni'imar da ba kowace mace take da shi ba. Sannan ya san dama mace mai yaron ciki abin buƙatar kowane namiji ce saboda wasu dalilai. O ni namijin Nabil, na ce ko waɗanne irin dalilai ne haka? Da asubahi kam na ji haushi sosai saboda ya jiƙa min kaya. Gashi ba a ɗakina nake ba don ɗakin shi babu kayana. Kuma a ɗakin shi jallabiyarsa mai gajeren hannu ya bani, gashi ta min tsawo. Cikinta na yi sallah ina fushin me yasa na biye mishi. Nan ya kuma lallaɓa ni har ya ce in tausaya mishi da fa na haihu shikenan zai bani takardata. A raina na ce o ya Umar jarababbe ne shi ko gajiya baya yi. Nan dai muka sake lulawa da safe anti ta aiko mana da break. Na ce ya kamata mu soma shirin komawa gidan su momi tunda ni fa ban ma zo da shirin kwana ba. Ni yanzu ban san ma yanda zan yi ba, kunyar momi zan ji. Ya ce menene na jin kunya bayan gidanki kika zo kuma tare da mijinki? Na ce mijina fa ka ce mijin sharaɗi. Ya ce okay yes haka ne. Amma yanzu sai da yamma zan tafi, na fasa tafiya da wuri. Shiru na mishi domin ni kaina ban gaji da jin daɗin ƙamshin shi ba. Yinin ranar kam na gurzugun ya Umar haka na gaji iya gajiya. Bayan bacci babu abin da nake sanyi nan na matsa mishi ya maida ni gidan su momi. Muka shirya muka fito na shiga gidan fuska ta ɗaure. Ni a dole ban so na bi shi ba. Jamila tana zaune ƙofar momi tana yanka kabewa. Nafisa tana yi wa anti amarya kalaba. Dukkaninsu sai na ga sun kalle ni sun kuma kallon junansu sannan suka kwashe da dariya har da anti. Na tsaya raina ya ɓaci ina hararar Jamila. Sallamar ya Umar ya sa dukkaninsu suka natsu, banda anti da ke ta dariyarta. Shi ma wata 'yar dariya ya yi tare da nuna ni da baki. Ina waigawa sai ya wayance sannan ya dake. Na dubi Jamila cike da masifa na ce me kuka gani na dariya a jikina? Jamila ta ce dole ne mu yi miki dariya, amma salon taku soyayyar tana burge mu. Baƙin ciki ne ya sa ni saka kuka, ganin haka ya sa dukkaninsu suka kwashe da dariya. Na shige ɗakin momi da kuka, da sauri ta fito daga bedroom ta rungume ni. Lafiya 'yar gidan momi sallama da kuka? Cikin shashshekar kuka na ce ba su ba ne suke min dariya. Ta kamo hannuna, zo in ji waye yake miki dariya. Sanda muka fito sai dariyar suke yi, dama magana ta suke yi. Momi ta ce dariyar me kuke mata, kun san illar dariya kuwa? Jamila ta ce momi da wasa muke mata fa. Mu dariyar da muke mata ta ce ba ta son yayanmu, amma in yayi waya har wani canza murya take yi. Daga zan je in amso saƙo kenan shiru, sai yanzu za ta shigo mana tana fushi. Suka sake kwashewa da dariya. Na ce duk abin da kike ji za ki same shi Jamila. Ai ga ya Umar ɗin nan ki tambaye shi in san shi nake. Ba dan ya matsa min ba da wallahi ba zan bi shi ba har za ki gaya min magana. Momi ta fara ma Jamila faɗa. Ya Umar ya ce to ku ina ruwanku? An ce muku tana sona ne? Yana magana yana murmushi, su ma sai guntsa dariya suke yi. Na kula ma sun maida ni wawuya, don haka sai na wuce ɗaki ina kuka. Momi ta shigo tana rarrashi na. Gado na haye ne ta fushi na har bacci ya kwashe ni. Ban san lokacin da ya tafi ba tun da ni sai da magarba sannan momi ta tashe ni.
Na farka na ga turare a gefe na, amma da na sinsina baya wancan ƙamshin da na sani. Na ɗan ja tsaki. Bayan isha'i na kira shi, toilet na shige saboda su Jamila 'yan sa ido. Na ce mishi, shine zaka ajiye min wani turare ba wanda na ce ba ko? Ya ce, to wanne kike so? Na ce irin wanda kake sawa fa na ce. Ya ce ai shine na ajiye miki. Na ce ba shi ba ne. Da ka san ba za ka bani ba da baka min alkawari ba. Na kashe wayar. Ya kira ya ce, haba Asmi, babu abin da zaki nema guri na in ki baki wallahi. Wannan ne turaren da nake sawa, ki yarda. Na ɗan yi shiru na ce shi kenan. Ya ce kin yarda shi ne? Na ce eh, sai an jima. Na kashe ina faɗin baka son bani kawai zaka ce wani shi ne. Ina fitowa Nafisa ta ce manya, yanzu kuma wayar ma a ɓoye ake yi. Dama haushinsu nake ji, gashi ta ƙara tsokana ta. Na ce duk abin da kike ji ina jin shi ne ma, za mu yi bala'i da ku idan ba ku fita harkata ba. Nafisa ta ce mu ma ki fita harkar mu, ki daina sa momi tana sa mu aiki. Tsaki na ja sannan na bangaje ta na wuce. Ta yi dariya ta ce ana son yayan mu amma an ƙi yarda, son shi ake yi. Cikin kwanakin nan banda fushi bana komai, kafin daga baya na huce. Wannan karan satin shi 3 sannan ya zo. Ƙila tun subahi ya fito don na farka daga bacci na gan shi. Ya ce da yamma zai koma, tare da ni zai tafi tun da na ji sauƙi. Na ce ba zan je ba, momi ta ce in yi haƙuri in bi shi sai zan zo haihuwa. Sannan ga ma bikin Jamila nan da wata 3. Hakanan na haƙura na soma shiri, su Jamila sai tsiya suke min. Wai da ma momi ta daina ɓata bakinta, dama sun ji ina cewa da zarar mijina ya zo zan bi shi. Banza na yi musu saboda in ji da takura min da batun tafiya da ya Umar ya yi. Mun yi sallama da su mama, sannan dangi da na ce ba zan musu sallama ba. Sai ya sa min katin 2000 cikin waya wai na ma kowa sallama. Abba ya shigo, momi take gaya mishi zan bi mijina. Nan fa ya rinka yi wa ya Umar kashedi a kula da ni, kada a bar ni ba a bani abin da nake so. Saboda Abba kullum zai fita sai ya tambaye ni me nake so, me zan ce zo min da shi. Duk abin da nake so sai na ci shi. Turaren ya Umar shine kawai matsala ta yanzu. Son shi nake amma na rasa me yasa ya Umar ya ƙi bani shi. Ina jin anti tana yi wa ya Umar gargaɗin kada ya matsa min, domin hakan zai iya kawo zubewar cikin. Na tuna Rahama ta ce min sanda ta yi ɓari likita ya ce saboda yawan kusantar ta da mijinta yake yi ne, shi ya kawo zubewar cikin. A raina yanda bana son cikin nan da ma zai zube da na ji daɗi. Sanda muka isa gidan babu kowa, na buɗe ƙofata na shiga da addu'ata. Bayan na ɗan yi share-share da goge-goge na yi wanka da alwala. Haka zama ya ci gaba da tafiya a gidan ya Umar, ina zuwa sukul abina. Farida su ne suka gama yanzu. Harkar kasuwanci yana bunƙasa har ma tana son ya Umar ya barta ta rinƙa zuwa Dubai saro kaya. Shi kam ya ce ya yarda da ita, ya san Allah ne mai tsarewa, amma ya san za ta kula da kanta saboda tsoron Allahnta, sannan zai ƙara mata jari. Zuwan farko tare da Alhaji Jamilu suka je, sai da suka gama holewarsu satinta 3 sannan ya jibgo mata kaya ta dawo. Kayan yara na jarirai ta jibgo wai ya siya. Jiki na rawa ya biya tare da zuga mata albarka, shi sarkin son yara. Bikin Jamila ya matso, lokacin ciki na watan shi 6 har ya fito. Ga cikin ƙato, haushin shi nake ji saboda hana ni baccin da yake yi. Ga ƙafafuwa na duk sun kumbura, kayana kuwa sun man kaɗan. Abubuwan da a da nake son su yanzu duk bana son su, kamar su ɗan wake da madarar dudu da zuma da dai sauransu. Yanzu sai ƙamshin maƙiyina ya Umar na fi so. Wata rigima ta ciki, turaren da ya bani shine turaren, ashe jikin shi ne ke da wannan ƙamshin. Da wannan damar shi kuma yake samuna a cikin duk ranakun girki na, ya jujjuya ni yanda ran shi yake so, ya kashe ni da soyayyar shi gefe guda kuma ga ƙamshin shi da nake so fiye da komai. Maltina abin shan ya Umar ko da yaushe, yanzu ni ma ta zame mun abin sha da safe da rana. Farida ko harkar kasuwancinta ya sa bata cika zama Naija ba. Wannan wata dama ce ta hutawa da abokan harkarta. Ya Umar ya shigo ya same ni zaune turus a bakin gado, ya ce a'a, har yanzu baki shirya ba, gashi Farida ta dawo har ta shirya. Na dubi kayana cike da takaici sai hawaye, sai kuma na soma kuka. Nan take ya ruɗe yana tambayar lafiya Asmi, ya taso ya tsugunna a gabana. Cikin kuka na ce yanzu duba ka gani, ji kayana kowanne ya yi min kaɗan, da waɗanne kaya zan je kenan? Ku tafi na fasa zuwa. Ya ƙunshe dariyar da ke son fitowa, don ya san in ya yi ta to ya tsokano rigima sabuwa. Ya ce ki ɗan samu wasu kaya ki saka, in ya so da mun je sai ku shiga kasuwa da anti ki siyo zannuwa. Na ce ni ba zan iya zuwa kasuwa ba, wannan cikin ne zai bar mutum zuwa kasuwa? Ya ce to ni zan bar komai in je kasuwar?
Na saka jallabiya sai kayan kwalliya. Muna cikin mota za mu Kaduna, Farida ce a gaba, ya Umar ke jan motar. Ina jin su suna hira, tana cewa ya dace a bata duk bebin da na haifo. Ya ce sosai ma, ai ɗanki ne ko ‘yarki. Ta ce Allah ya sa a haifa mun ‘ya mace mai kama da kai. Bari mu gani wani suna zan sa mata. Ta ɗaga kai alamar tunani, can ta ce yauwa, zan sa mata suna Ikram. In ko namiji ne sai in sa mishi Ikra. Ya ce ni kuma na son Fatima, in ko namiji ne Muhammad. Haka suke ta zancen su ina jin su. Don ta ni da ma zai cire min cikin ya bata yanzu da na yi farin ciki, burina kawai ya sake ni. Muna isowa da ƙyar na fito daga motar. Dama idan na zauna na daɗe haka ƙafa ta ke kumbura. Da taimakon ya Umar na fito daga mota. Muka shiga, kowa sai sanne ke min. A tsakar ɗaki na zauna na miƙe rashe-rashe. Muna gama cin abinci na watsa ruwa, sannan na yi sallar azahar da la'asar. Su Shema'u da Hadiza da su Rahama suka shigo, kowa sanye da ankon lancin. Na ce ina nawa ba ku ɗinka min ba? Rahama ta ce mun isa maman 'yan biyu, wane mu? Na ɓata rai na ce kada ki mun mugunta fa Rahama. 'Yan biyun lafiya. Jamila ta shigo ta ce yawa antina, ga kayanki. Da fatan kin zo da direban ki, muna son yin amfani da motarki. Na ce ya Umar ya kawo mu fa, ban zo da direba ba. Na tashi in saka kaya amma kaya sun ƙi shiga ta. Da ƙyar siket ɗin ya shiga amma riga ta ƙi. Ban san sanda na saka kuka ba saboda takaici, na zauna bakin gado. Su Jamila da farko suna min dariya, amma ganin abin nawa da gaske ne sai suka kira Momi. Take Momi ta saka gyalanta ta amshi kayan ta fita ta kai ma tela. Tana tsaye aka buɗe min su. Babu laifi tun da sun shiga amma sun matse ni, haka nan dai na daure. Daga gurin lancin ya Usman ya je ɗaukar Rahama, na ce ya kai ni gidanmu da ke Gwamnan Road saboda gidajen nan na su Momi da na su Mama dam yake da baƙi. Ban yi mamakin ganin gidan ta ciki buɗe ba saboda na san ya Umar yana gidan. Na hau sama, duk da ba san ya Umar nake ba, na ji zafin yadda na same su cikin gidan da ya Umar ke kiran nawa. Shi da Faridar shi suna mun soyayya cikin falon, sun shagala da shafar juna. Dogon tsakin da na ja ne yasa suka dube ni. Na shige ɗakina na zauna bakin gado. Ya shigo yana tambaya ta me yasa baki ce min zaki zo ba, ai da na zo na ɗauko ki. Na dube shi da gefen ido na ce dan me zan ce ka zo ka ɗauko ni kana tare da matarka? Ba za ka tuna da ni ba irin wannan lokacin. Dan ban damu ka tuna da ni ko kada ka tuna da ni ba, domin ba kai ne a gabana ba. Burina in rabu da wannan ƙaddararren cikin in huta. Ya zauna kusa da ni ya ce ko kina kishina ne? Na yi murmushin takaici na ce kishin wa? Na nuna shi kishin ka? Na juya na kwanta tare da faɗin abin da kake so shi za ka yi kishi. Ni ka sani ban san ka da safe, ban san ka da rana, haka kuma da daddare ba zan so ka ba. Ka sani ni da kai ba za mu so juna ba, domin tun farko in aka ce ƙi, to ba zai taɓa zama so ba, ka je ka yi nazari. Ya ƙara matsowa kusa da ni tare da tausasa murya ya ce kin yi kuskure Asimi. So yana zama ƙi tamkar yadda ƙi yake rikiɗewa ya zama so. Na gani a kaina domin a da na ƙi ki Asma'u, amma yanzu. Ya matso da bakin shi kunne na ya ce you are the one I love now. I really love you. Allah shine shaida ta, yanzu ne na san menene so. Ya miƙe yana faɗin zaki yarda, ya fita abin shi. Farida ta koma mazauninta cikin sauri daga leƙen da take yi. Ta so ta ji me ya Umar ya gaya wa Asma'u a cikin kunne. Akwati guda ya Umar ya ciko min da atamfofi da shaddodi da material aka kai ma tela. Daga buba sai fule da zani aka min, sauran ankon ma duk manyan ɗinki aka min. Ya Umar za su tafi da Faridar shi washe garin ɗaurin aure. Dama ya ce in yi sati 2. Ya kira Momi falon Abba sannan ya kira ni cikin waya. Na same su ya ce Momi kin ganta nan ta ki mu je asibiti su yi mata awo. Da na mata magana sai ta samun kuka. Ga kuma kumburin da take yi. Na rasa yadda zan yi da ita, ga ta nan zan bar ta sai a kai ta asibiti. Ya ciro rafar 'yan 500 guda biyu, gashi nan duk yanda aka yi Momi kin mun waya. Momi ta ɗauki kuɗin sannan ta ce shikenan, Allah ya kiyaye. Ina Faridar? Ya ce tana ɗakin anti. Momi ta fita, ni ma na miƙe zan fita, ya kamo ni ya saka a jikin shi. Ya ce haba Asimi, ki bari mu yi sallama da bebi na mana. Na ce da ka sani tun kafin in zo Kaduna ka gaya min cewa in mun zo zan ga likita ne. Ka sani in har ka gaya min ba zan zo ba. Ka dinga tunawa da sharaɗin mu ba tursasawa fa. Ya ce haka ne Husna, amma dan lafiyar ki da bebi za ki asibiti. Ke matsalar ki ɗaya ce, ba ki son allura. Tun can Abuja ba na ce ki bari a miki allura ba, kin ƙi yarda da ni ai. Na cire jikina daga nashi na ce har abada ba zan yarda da kai ba. Ka tuna har ƙofar gidanmu ka ɗauke ni da sunan zan gwada takalmi, ka kai ni asibiti suka caka min allura da nufin za a min gwajin HIV. Ni za a ma gwajin HIV? Ka cuce ni wallahi.
Jikin ya Umar ya sanyi, ya durƙusa a gabana kan gwiwoyinsa biyu. Ya ce, "Ba kya yafiya ne, Asma'u? Ki zama daga cikin masu yafiya ga 'yan uwansu yayin da aka ɓata musu. Na sani na cuce ki, ni mijinki ne, amma kalle ni akan gwiwoyina a ƙasa ki yafe min. Ina so ki sani in na tuna abubuwan da na miki ina jin haushin kaina." To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe da kuma like tare da comment, domin comment ɗinku na matuƙar ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin a kullum. Mun gode.